أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, a cikin wannan shiri babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, Allah ta'ala ya ba malam dama halartuwa. Akar makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To akar makalla, shirinmu na fiyayyen halitta tare da sabon maudu'inmu, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bismillah kumalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد
Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum. Asadallahu ayyamakum wa taqabbala a'malakum.
wa iyyakum wa amalukum.
Malam Mustapha, muna taya yan uwa masu kallon mu murna da waɗannan kwanaki ɗin na tunawa da fiyayyen halitta Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Akramakallah. Na'am. Sallallahu alaihi wa na'am.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin mabiya da masoya na haƙiƙa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu. Na'am.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka ambata a zaman da ya gabata bayan dogon hutu, mun kammala magana akan imanin Abu Talib, wanda mun faɗa dama magana ce ta janyo da mu shiga bahasi akan imanin Abu Talib ɗin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wanda a dunkule Abu Talib ya bar duniya, Nana Khadija salamullahi alaihi ma sun ita ma ta bar da Nana Khadija da Abu Talib salamullahi alaihi ma sun bar duniya.
Na'am.
Wannan ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da tafiyar Abu Talib ya zama cewa ya rasa babban mataimaki wanda yake kuma ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kariya da kuma kiran musulunci da bakin shi da waƙoƙin shi da 'ya'yan shi da dangin shi da duk wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi.
Sosai. Sallallahu. Mhm. Na'am.
Kamar yadda muka ambata, wannan yasa ya zama cewa ya rasa matsayin shi da dukiyar shi da fuska da yake da ita a cikin mutane sakamakon kare wannan addini ɗin.
Na'am. Na'am.
Wannan yasa bayan tafiyar shi a Ƙuraishawa suke ganin cewa yanzu babu shakka a azama da ƙarfi na kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ƙumajin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake da shi zai rage.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Kuma cewa ya rasa Abu Talib.
Kasantuwar na'am. Na'am sosai.
Ƙari akan wannan yanzu suna ƙoƙari ya zama cewa sun huce haushi.
Na'am.
Abubuwan da suka so su yi a lokacin da Abu Talib alaihi salam yana raye ba su iya yi ba, to yanzu suna ganin kamar dama ta samu na cewa su huce haushinsu.
Mhm. Na'am.
Wannan yasa da duk abin da suka mallaka na ƙarfi da hikidi da na azabtarwa da duk wani abu da suke ganin za su iya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wanda zai ba su damar a tunaninsu shine zai zama ya warware musu matsalar kiran da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka shiga yi.
Na'am. Sallallahu alaihi wa mhm. Sallallahu. Mhm.
Wannan a bisa ƙa'ida da lissafi na hankali yana hukunta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya samar da mafita.
Mhm.
Saboda lokacin da aka ce ga kira yana tafiya amma yana fuskantar irin waɗannan matsalolin, ma damar ba a samu mafita ba, wannan zai hana ma kiran ya tafi yadda ya kyautu da dacewa.
Na'am. Mhm. Sosan gaske.
Ƙari akan wannan, masu karɓar kira ɗin Zai zama cewa an raunata su.
Sosai.
Ta yanda zai zama cewa kuzari da ƙarfin da za su iya yi da himmar da ya kamata su yi ma damar ana cikin matsaloli bai zama lalle ilalla ya zama cewa sun iya yin wannan himmar ba.
Na'am.
Wannan a bisa ɗabi'ar ɗan adam, ba yana so abubuwan abin da ake shan wahala da azabtarwa, musamman wanda yake da alaƙa da aƙida, za ka ga ɗan adam bai cika karɓar shi ba.
Na'am.
Ya fi son wani abu da zai ci ya yi imani da shi ya zauna salon alim. Amma in ya zama cewa ga wani abu azabtarwa ake yi, wahala, walaƙanta, karya tattalin arziki, ila akhirul qa'ima, za ka ga ba kowane mutum ba ne yake ƙoƙari ya zama cewa ya karɓi wannan abin ba.
Na'am.
Wannan yasa wani lokaci za ka tarar ya yarda da abin da ake yi, amma ba zai iya bayyanawa ba saboda ba bai shirya karɓar wannan abin ba.
Sosai. Na'am, saboda sosan gaske.
Wannan yasa a bisa ƙa'ida manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da buƙatar mafita, ya samar da wani yanayi da muhalli da zai iya ba shi dama wannan kiran nashi ya zama cewa yana tafiya cikin yanci da walwala.
Na'am.
Ba tafiya ba ne da ko ina da ko ina ana kawo mishi hari ba, kuma mabiya ɗin ko ina da ko ina ana kawo masa hari ba, wanda a bisa ɗabi'a zai hana tafiyar yadda ya kyautu da dacewa.
Na'am. Ya hari sosai sosai. Na'am.
Wannan ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ga cewa akwai buƙatar ya samar da mafita, ya samar da wani harrakawa, wani motsi ya zuwa wani guri wanda wannan zai ba shi damar kiran musulunci ya tafi ba tare da waɗannan matsalolin ba.
Na'am.
Al'umman musulmi ya zama cewa sun numfasa daga waɗannan matsalolin da suke fama da su, sannan kuma ya zama cewa su kansu Ƙuraishawa in ya zama cewa yanzu musulunci ya samu wani guri da zai numfasa kuma al'umman musulmi suna numfasawa, to su kansu lissafe-lissafensu zai zama cewa an wargaza musu lissafi.
Na'am. Na'am. Lissafin sosan gaske.
Daga nan da wasu dalilai na daban Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam damar cewa zai iya tafiya zuwa Ɗa'ifa.
Allahumma salli ala Muhammad. Na'am.
Saboda wannan ya zama cewa in ya zama cewa mutanen Ɗa'ifa sun karɓa, to wannan zai taimaka ya zama cewa an samu wani guri da musulunci zai tafi ba tare da waɗannan matsalolin ba, kuma zai iya ba al'ummar musulmi dama ya zama cewa sun numfasa.
Wani da za a iya sosan gaske. Na'am.
Ila kawai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai tafi zuwa Ɗa'if, za ka ga akwai zantuka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tare da waye tafi zuwa Ɗa'ifa din.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wani lokaci ya zama cewa wasu zantukan suna ishara da nuni da cewa Imam Ali ne, wasu zantukan suna ishara da nuni da cewa da Zaid ibn Haritha ya tafi, wasu zantukan kuma suna nuni ya zuwa ga cewa da su biyu din ya tafi.
Na'am.
Wannan kuma wani abu ne da zai iya yiwuwa ya zama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tafi da su su biyu din gabaki ɗaya.
Sallallahu alaihi.
Musamman ma wani abu ne da zai yi kira ne, za a iya karɓawa, za a iya kin karɓawa.
Sosai.
Sannan rashin karɓawa ɗin zai iya rashin karɓawa ne na salon alim, zai iya yiwuwa la rashin karɓawa ne da yana tare da wasu abubuwa ɗin.
Zai iya kuma na'am tare da barazana sosai sosai.
So yawa da barazana. So wannan a bisa ƙa'ida, kuma musamman ma muƙamin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake da shi a cikin al'umman musulmi, yana da wahala a bar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa irin wannan tafiyar shi kadai.
Allahumma salli ala Muhammad. Sallallahu alaihi.
Wani abu ne da baya da sauƙi a bisa ƙa'ida da lissafi.
Na'am.
Musamman ma in ya tafi gurin dawowa zai iya yiwuwa ya zama Ƙurayshawan su nuna to tunda ma ya tafi ba za mu bari ya dawo ba.
Ya dawo ba sosai.
Duk wannan wasu ihtimalat ne. Wannan yasa bayan zuwan shi Ɗa'if an kawo wasu zantuka akan ya ya dawo, wanda wasu zantukan insafi mu a makarantar mu ba mai imani da su ba.
Na'am.
So la kawai illa wannan yasa kuma ne ba zan ma yi ishara da nuni ya zuwa gare su ba.
Sosan gaske.
So wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zaɓi ya tafi Ɗa'ifa, sannan tare da Imam Ali alaihi salam da Zaid ibn Harisa, wanda malamai sun yi ishara da nuni, wasu suna cewa kwana 10 ya a can, wasu suna cewa wata ya a can.
Na'am.
A dunkule dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tafi Ɗa'ifa ɗin.
Alaihi wa alihi wasallam. Mhm.
So kuma ya yi ƙoƙari a masu faɗa a ji da manya-manya a cikin al'umma ɗin ya zama cewa ya isar musu da saƙon shi akan abin da yake ɗauke da shi da kuma abin da ya zo da shi.
Saƙon sosai.
Illa kawai ba su karɓa mishi ba.
Mhm.
Sannan kuma ya zama cewa sun ji tsoro alhaƙu wal insafu, tunda suna da maslahohi waɗanda suke ƙoƙari su kare, wanda wanzuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ɗin a Ɗa'ifa to zai zama cewa ya ruguza musu maslahohinsu da suke tunani na duniya za su iya rasawa.
Na'am. Na'am. Sosai. Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm. Tsakan na'am sosai.
Wannan yasa dai suka nemi ya yi sauri ya zama cewa ya bar wannan gurin.
Mhm.
Sannan aka samu taron na gauga'u wawaye ba waɗanda ya zama cewa sun bi ta jifan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da duwatsu.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
A wannan lokacin Imam Ali alaihi salam da Zaid suna ƙoƙarin karewa jifar da ake yi mishi, wanda su ma a bisa ɗabi'a dole ya zama cewa sun samu nasu rabo ɗin na jifa ɗin.
Mhm. Na'am. An jefe su sosai. Mhm.
Wannan ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ga cewa to yanzu tunda wannan gurin da na zo na isar da saƙona, shi ma ya zama cewa ba a karɓa ba.
Na'am. Shi ma ba a karɓa ba. Mhm.
So wannan a bisa ɗabi'a dole ya zama cewa ya koma zuwa Makka.
Na'am.
So wannan a dunkule manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zama cewa ya koma zuwa Makka, kuma tare da niyyar cewa duk wani abu da Ƙuraishawa suke ƙoƙarin shiryawa da wanda suke a kai da wanda za su shirya a nan a gaba, so insha Allahu zai zama cewa ya riga ya yi azama da niyyar cewa zai yi ɗauki wannan, zai jure ma wannan.
Allahumma salli ala Muhammad. Mhm. Na'am.
Wannan yasa yake ce ma Imam Ali alaihi salam, hakika Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo muna mafita, kuma hakika Allah subhanahu wa ta'ala zai taimaki addinin shi kuma zai kare manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am. Mhm. Allahumma salli ala Muhammad.
So wasu malaman sun yi ishara da nuni da cewa ba iya wannan, ba iya Ɗa'ifa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tafi ba, akwai wasu hijirori da ya yi in sahhat ta'bir zuwa wasu gurare.
Mhm. Na'am.
Suna cewa ya tafi zuwa Bani Sa'a Sa'a tare da Imam Ali alaihi salam, su ma ba su karɓa mishi ba, wanda kuma ya bar garin Makka kwana 10.
Na'am. Mhm.
Wannan kaga in mun haɗa shi da zuwa Ɗa'ifa, wannan dan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ƙoƙari ne ya samar da badilan garin Makka, ya samar da wata mafita wanda zai baiwa musulunci daman harrakawa cikin yanci, sannan al'ummar musulmi ya zama cewa sun numfasa.
Mhm. Sosan gaske. Mhm.
Ƙari akan wannan suke cewa ya tafi gurin Bani Shaiban tare da Imam Ali alaihi salam da Khalifa Abubakar, wanda suke cewa ya kwana 13, shi ma dai ba su iya karɓa ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba.
Na'am. Mhm.
Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ƙoƙari ya zama cewa ya samar da badili.
Allahumma salli ala Muhammad. Mhm.
Illa Ɗa'ifa, kamar yadda masu tahalili da fashin baƙi a kan cewa me yasa suka ɗauki wannan matakin ne wanda har ya zama cewa wawaye da gauga'u sun yi abin da suka yi, suna ƙoƙari ne ya zama cewa sun kira yayin maslahohinsu, musamman abin da yake da alaƙa da tattalin arzikinsu.
Mhm. Na'am. Mhm. Na'am. Na'am.
Tunda babban hanyar su na isar da abin da suke nomawa na 'ya'yan marmari garin Makka ne da garuruwan da suke kewaye da garin Makka ɗin.
Na'am. Mhm.
Saboda haka sun san cewa tattalin arzikin gurinsu da matsayinsu a cikin garuruwa to yana da alaƙa da rashin su karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Mhm. Sallallahu alaihi. Na'am.
Karɓan manzon Allah yana nuna cewa wannan ta kasuwancinsu zai samu matsala, musamman ma da ya zama suna da wani guri na bauta da shi ma suna da gunki wanda ya zama cewa a Larabawa suna zuwa ziyarar shi Wannan kaga yana nuna cewa banda kasuwancinsu yana da alaƙa da garin Makka da kewayen Makka, haka kuma matsayinsu na cikin garuruwa, sharafin garinsu yana da alaƙa da waɗannan garuruwa ɗin.
Sallallahu alaihi. Kasuwan nan tasu sosan gaske. Mhm. Na'am. Goma sosan gaske.
So wannan suna da buƙatar ya zama cewa sun kiyaye su, saboda musamman ma yadda suka ga an iya sa ma manzon Allah da Banu Hashim sallallahu alaihi wa alihi takunkumin tattalin arziki, wanda mun yi ishara da nuni ya zuwa gare shi.
Mhm. Allahumma salli ala Muhammad. Mhm. Sosai.
Wannan yana nuna yanzu in suka karɓe shi, su ma wannan takunkumin tattalin arzikin cewa zai zama cewa ya hau kansu.
Zai sosai.
Lokacin da ya hau kansu za su ga cewa to ba su da wani badili na inganta tattalin arzikinsu. Saboda haka suna da buƙatar abubuwan da Ƙuraishawan Makka suke a kai su ci ta gaba da tafiya a kai, su nuna goyon bayansu, saboda ya zama cewa sun kiyaye wannan matsayin nasu ko kuma wannan tattalin arzikin nasu.
Mhm. Na'am.
Wannan kuma zai iya zama dalilin da ya sa
Mhm.
ya zama cewa sun yi ta'amuli da gogayya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mu'amala da mai tsanani,
Allahumma salli ala Muhammad. Mhm.
kuma da neman cewa ya gaggawa ya ba su mahallinsu, wanda kaga zai zama cewa suna ƙoƙarin kare matsayinsu ne da kuma tattalin arzikinsu.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda kuma tarihi ya yi ishara da nuni yaushe ne suka karɓi addinin musulunci, sai da suka tarar da kansu, tunda wasu malamai suna cewa zuwa shekara ta 9 bayan hijira, ya zama cewa ƙarshe-ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zama cewa sun karɓi addini.
Na'am. Na'am. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Mhm.
Wannan kuma lokacin da suka ga ba su da ƙarfin da za su iya yaƙan Larabawan da suke kewayensu, sannan dukiyarsu in ta fito ana karɓewa,
Yawwa, dole suka ba da. Na'am. Mhm.
wani daga cikinsu in ya fito ana kamawa. Wannan yasa da suka ga cewa suna fuskantar barazana, so ya zama cewa suna da buƙatar dole su sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Mhm. Allahumma salli.
So wannan zaka iya cewa mutane ne kawai 'yan maslaha ne kawai in sa hatta abiyar.
Mhm. Mhm.
Su suna kallo ne ina maslaha ɗinsu take.
Menene amfanin su? Na'am.
So in ya zama cewa akwai maslahar su, so za su yi, ba maslahar su kuma ba za su yi ba.
Mhm. Ba za su yi ba sosai. Na'am.
Illa kawai akwai bahasin da malamai suka tsarraha cewa wannan tafiya ɗin zuwa Ɗa'if ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi da kuma sauran gurare, tafiya ce da tana da fa'ida ko ba ta da.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm. Mhm.
Da in muka kalli tashin farko muka kalla za mu ce to ai shikenan, badilin da ya je nema ɗin bai samu ba.
Bai same shi. Na'am.
So ya yi wata tafiya da bata da wani fa'ida.
Na'am.
Wanda a bisa ɗabi'a al'ummar musulmi ba za su taɓa yarda ba cewa tafiya ce mara fa'ida ba.
Wadda ba ta da wani fa'ida sosai.
Yawa.
Na'am.
Ko da ko wani ba zai iya kawo fa'idojinta ba, amma a kai tsaye a ce mai manzon Allah ya wata tafiya da bata da fa'ida, ba zai yarda ba, zai ga kai ba zai yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya haka ba.
Mhm. Na'am. Inda ya san ƙadarin manzo Allah asalan ba zai karɓa ba. Na'am.
Illa kawai a bisa ɗabi'a da bin ƙwaƙwafin al'amurra, tafiya ce da tana da fa'idojinta alhaqqu wal insafu.
Sosai.
Kuma yana da wahala irin wannan tafiyar a ce wai bata bar tasiri ba.
Mhm.
Illa kawai wani lokaci tasirin zai iya yiwuwa na kusa ne, wani lokaci kuma ya zama na nesa.
Na'am. Na'am.
Saboda duk mutumin da yake abin da yake faɗa ya dace da hankali, ya dace da yanayin halittar ɗan adam, kuma yana da dalilai masu ƙarfi a kan shi, yana da wahala ya yi magana a tsaya a saurare shi bai yi tasiri ba.
Mhm. Na'am. Ya zamanto bai bar wani tasiri ba.
Yana da wahala, ko da kuwa ba shi tasirin da yake so ba daidai wannan lokaci ɗin ba.
Na'am sosai. Mhm, mhm.
Wannan saboda shi abin da yake hankali, to kowa ya san cewa hankali ne, ko da ko zai bijire ya faɗa da shi, amma in aka tambaye shi zai ce tsakani da Allah wannan abin daidai ne.
Na'am. Na'am, amma hankali shi zai karɓa. Mhm, mhm. Sosai.
So bayan da za a yi a ce mutum mai yana ɗauke da wani abu da hankali na hukunta shi, fiɗira na hukunta shi, kuma yana da salo na isar da saƙo,
Na'am. Mhm.
a cewa ya je ya yi magana, wai maganar ba ta yi tasiri ba.
Na'am.
Illa kawai wani lokaci tasirin yana bayyana da wuri-wuri ne, wani lokaci kuma tasirin yana bayyana daga baya.
Akwai kuma wani lokaci jin. Na'am. Mhm.
Wannan abu na farko.
Na'am.
Wanda wasu malamai sun buga misali da cewa ɗaya daga ciki shine imanin Thaqif da suka yi bayan cewa musulunci ya ƙarfafa.
Mhm. Na'am.
A lokacin da ya zama cewa kuma ba sa tsoron wannan matsalolin na tattalin arzikin so zai fuskanci matsala ko abin da ya wannan abu.
Mhm.
Wata yadda za ka ce ba wai ba su fahimci me yake so ya yi ba, ya faɗa ba ne fa.
Ci na'am. Mhm.
La, sun fahimce shi. Illa shi yanzu maslahar su suke karewa.
Kawai su dai mushkilan su, na'am, maslahansu suke kalla.
Wannan yake nuna lokacin da maslahar su ta gushe, ya zama cewa yanzu maslahar su a ba nan take ba, kawai sai suka zo suka miƙa wuya.
Mhm. Ajab.
Wanda kuma har a yanzu za ka samu wani zai akwai abin da ya fahimci shine daidai, amma za ka ga yana ganin cewa yanzu in na yi haka fa, to abin da zai biyo baya fa ba zan iya ɗaukar shi ba.
Na'am.
Amma ta yanda yanzu yana jin ya samu yancin da zai iya yin haka, kawai za ka ga kawai ya bayyana, ya bayyana.
Sosan gaske. Za ka ga ya bayyana sosan yana faruwa sosai.
So wannan wani abu ne da a rayuwa yana aukuwa.
Mhm.
Wani abu na farko.
Na'am.
Abu na biyu da ba wanda yake shakka ko kokwanto a kai, lokacin da ɗa'ifa su duk labarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da za su ji, suna jin shi ne ta hannun menene?
Mhm. Allahumma salli ala Muhammad.
Ƙuraishawan Makka,
Na'am.
cewa shi boka ne,
Mhm.
mahaukaci, mai sihiri, ila akhiril qa'ima, anawin ne.
Masihirci. Na'am.
Amma zuwan shi da kanshi ya gaya musu me suke yi, babu shakka babu kokwanto dole sai ya canza musu tunaninsu akan yadda suke kallon shi.
Mhm. Kuma ya zauna na wani kwanuka sosai. Tabbas. Tabbas.
Wannan kuma ɗabi'a ce ta rayuwa.
Mhm.
Duk lokacin da shi yasa wani lokaci ka tafi bayan an baka sunaye an yi ma ƙaryayyaki, yana da nashi fa'ida, saboda lokacin da ka yi magana ya fi kima da daraja.
Sosan gaske. Na'am.
Kaga, ya fi kima da daraja, saboda yanzu ana cewa ai kai yanzu ana zuwa aka ce mahaukaci ne ila akhiril qa'ima, to yana fara magana sai a ce wannan fa wala ba magana mahaukaci ba ce, ta masa hankali ce fa, wannan fa ba boka ba ne.
Saboda wannan magana shi ta masu hankali ce. Na'am.
Wani a bisa ɗabi'a dole ya bar tasirin shi, ko da kowa iya canza musu tunani akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba boka ba ne, ba mahaukaci ba ne, ila akhiril qa'ima na sunayen da aka bashi.
Tabbas. Mhm. Mhm. Na'am.
So wannan zai zama cewa ya bijiro musu da haƙiƙanin me yake yi ne, sawa'un sun ga dama su karɓa, sun ga dama menene su yi rafadin shi.
Mhm. Na'am. Mhm. Amma dai yanzu ya yanke musu hanzari.
Amma yanzu ya yanke musu hanzari, kuma sun ji daga bakin shi abin da yake faɗa.
Na'am. Mhm. Na'am.
A bisa ɗabi'a manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a madamar yanayin garin Makka ya ci gaba da tafiya yanda yake, to a ce musulunci ya tafi yanda ya kyauta da dacewa wani abu ne da bayi da sauƙi.
Mhm. Na'am.
Saboda haka akwai buƙatar halli. So halli na farko shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya samu wani muhalli da musuluncin zai iya motsawa a cikin yanci da walwala, kuma al'umman musulmi su numfasa.
Allahumma salli ala Muhammad. Mhm.
Wannan kuma hisabi ne na kowane mai hankali.
Na'am.
Duk mutumin da yake wani aiki ya zama cewa a gurin da yake wannan aikin da masu kama mai aikin suna fuskantar matsala, hankali na hukunta cewa ya kamata ya samu wani guri, ya samu badili.
Mhm. Sosan gaske. Ya yi tunani sosai.
Wannan shine ka'ida ta duk wani mutumi da ya iya, ba shine ya zauna ba ya ce to ya za mu yi kawai mu yi haƙuri ba. Yana da buƙatar ya yi nashi sa'ayi da nashi ƙoƙari na samu badili ɗin.
Na'am.
In ya zama cewa an iya samun badilin, nuran ala nur. In ba iya samun wani muhalli ba, la aƙalla nauyin shi da ya hau kan shi a hankalce da a addinance ya sauƙi.
Na'am. Ya yi ƙoƙarin sauke shi. Na'am.
Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi wannan sa'ayi din, so yanzu a nan akwai buƙatar Allah subhanahu wa ta'ala ya yi nashi, tunda manzon Allah ya yi nashi, yanzu akwai buƙatar halli alhaqu wal insafu.
Allahumma salli ala Muhammad. Mhm. Na'am. Mhm.
So wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi addu'a cewa to ma damar muna wannan yanayin fa, so Qurayshawan Makka ba za su taɓa bari mu tafi yanda ya kyauta da dacewa ba, mu harraka ba za su bar mu ba.
Na'am. Mhm.
So saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daidai da wasu ruwayoyi ya addu'a cewa Allah subhanahu wa ta'ala madmuni mun yi abin da za mu iya yi, so ba mu iya samun wani badili ba.
Allahumma salli. Mhm.
So saboda haka ko a sama muna yanayin da yanzu a nan gurin zai zama cewa menene za mu iya harrakawa, za mu iya motsawa.
Mhm.
Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya kawo musu yunwa, ya kawo musu yunwa mai tsanani, yunwar da Kowa ya je a jikin shi.
Na'am. Mhm.
Sai ya zama yanzu kowa yanzu ta cikin shi yake, ya za a iya ci abinci.
Na'am.
So wani a bisa ɗabi'a zai zama cewa al'ummar musulmi za su numfasa, tunda yanzu ba rigima dama wani lokaci ana rigima da mutum ne idan ya zama cewa mutane suna ana zaune lafiya malam, suna tafiya daidai mana, to lokacin ne za a zo.
Ko al'amura suna tafiya daidai, amma sanda aka shiga rigiman sosai wani bai halin shi.
Amma lokacin da kowa yana ji a jikin shi, a bisa ɗabi'a dole wannan rigima ɗin ta yo ƙasa malam. So lokacin da yunwa ta zo ta dake su, suka ji a jikinsu, sai ya zama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya samu fursa, ko da ko wani lokaci ne ɗan ƙarami.
Sosai. Mhm. Mhm.
Musamman ma ƙa'ida ce a addinin musulunci, mumini baya wasa da dama,
Sosai ribanta ta yi.
ribanta ta yake kawai. Mumini yana samun dama, in dai mumini ne na Allah da annabi, da ya samu dama kafin a ce wani abu ya gama ribanta da wannan dama.
Mm.
Wannan yasa ruwayoyi ne ku amfana da dama tun kafin menene ku rasa wannan damar.
Mm.
Da gaske lokaci ne da bayi da yawa, amma daidai wannan yanayin da ake ciki na kowa yana ji a jikin shi, sai ya zama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da al'umman musulmi ya zama cewa sun numfasa, kuma wannan ya ba su damar ya zama cewa sun ci gaba da isar da saƙon addinin musulunci.
Allahumma salli saƙonnin su sosan gaske.
Kamar har ya zama cewa a shekara ta 11, har ya zama cewa Abu Sufyan ya tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yake ce mishi, ya Muhammad, mun zo ne saboda zumunta da take a tsakaninmu, kuma mutanenka, danginka da
Allahumma salli. Mhm. Mhm. Na'am. Mabiya.
ƙabilarka da mutanenka, yunwa fa za ta halakar da su.
Mhm. Mhm. Mhm.
Me yasa ba za ka roƙi Ubangijinka ba ya zama cewa ya kawo sauƙi?
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karɓa mishi.
Mhm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi addu'a, ya zama cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke wannan yunwa ɗin, wanda wasu malamai suna ishara shine faɗar Allah, innaka shiful azab qalilan innakum menene aidun.
Na'am. A'idun.
So Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa musu. Illa me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yarda ya karɓa musu, ɗauke musu wannan azaba ɗin?
To, akarmakalla ko mu jira in muka dawo sai mu je wannan matlabin.
Insha Allah ba matsala Malam Mustapha.
Muna godiya sosai masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in malam muka dawo malam zai ɗora bahasi daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allahu masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akarmakalla, kamar kuka ce ko menene ya sa manzon Allah ya karɓi ya yi addu'an wannan a huta daga yanayin da ake ciki? Bismillah ku.
To Malam Mustapha, muna ƙoƙari mu bayyana cewa kaga shi Abu Sufyan ya fake da kabila da dangi da yan uwa da sada zumunci da abin da ya kama da wannan, wanda zahirin al'amari zaka ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karɓa ma abin da Abu Sufyanu ya zo da shi ne na addu'a, saboda
Na'am. Na'am. Da kuma dangi da mabiya. Mhm. Allahumma salli. Mhm.
ya ba su wani sabon dalili da hujja cewa shi fa yadda gaske ne abin da yake faɗa yana da alaƙa da Allah.
Ki da gaske. Na'am.
Wannan yasa da suka zama cewa sun shiga bala'i da musiba, wa ya fitar da su? Shi.
Annabi Muhammad
Wanda ya kamata su koma gurin iyayen gidajensu ne, waɗannan gumakan nasu su roƙe su, wanda shi kanshi zuwan Abu Sufyanu gurin manzon Allah yana nuna cewa sun sani cewa manzon Allah daidai yake, illa kawai maslahohinsu ne da mukamansu suke ƙoƙari su ƙare, saboda karɓar abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da su yana nuna cewa yanzu wannan mukaman da suke riƙe da su da sunan iyayen gidaje yanzu dole su rasa shi, tunda yanzu Allah ne zai faɗi yadda za a yi, kuma yana da ɗan saƙon shi da shi yake faɗan yadda za a yi, wannan dole gare shi za a karɓa.
Mhm. Mhm. Da gaske yake sosai. Ba sa. Na'am. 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 Ko kenan dole gare shi za a karɓa. Sosan gaske.
So saɓanin in gumaka ne, su kuma su suke faɗan ya za a yi. So wannan kaga saboda haka zuwan su sun sani cewa da gaske daidai yake.
Astaghfirullah. Kawai dai kare maslahansu suke sosan gaske.
Yawa maslahohin ƙashin kansu ne suke karewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karɓa saboda ya zama cewa ya bayyana musu wata haƙiƙa cewa wannan abin da nake faɗa fa ina da alaƙa da Allah ne, ɗan aiki ne, gaskiya ne fa.
Na'am. Mhm.
Kuma wannan Allahn da nake ɗan aiken shi shine fa mahalicin komai da zai iya warware dukkan matsaloli.
Na'am. Na'am.
Ta yanda yanzu ya ƙara musu wani hujja, ya ƙara yanke musu hanzari, ta yanda yanzu waɗanda ba da gangan suke yi ba an ruɗe su ne sun kasa ganewa.
Sosai. Mhm.
So ya kamata su buɗe idanunsu, su bari kwakwalwarsu ta yi aiki cewa me wannan faɗin nan da muke ta rigima da faɗa da shi, ƙarshe da yunwan nan da bala'in nan ya sauka, ƙarshe gurin wa aka koma?
Yawwa, su masu wajen shi aka koma ma sosai.
Dole gurin shi aka koma. Kuma da ya roƙi ubangijin shi kuma aka fita daga cikin wannan matsala ɗin.
Aka warware mas'ala, na'am. Mhm.
So wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa ɗin da suka auku. Ƙari akan wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya samu fursa, kuma kamar yadda muka faɗa ƙa'ida ce, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai taɓa wasa da dama ba.
Allahumma salli ala Muhammad. Mhm. Sosai.
Duk lokacin da ya samu dama to yakan yi ƙoƙari ya amfana da wannan dama ɗin komai ƙanƙantarta.
To zai amfana da ita ne. Na'am. Mhm.
Wannan ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a duk lokacin da ya zama cewa ana taruwa a aikin hajji na wancan lokaci ɗin, so ya zama cewa ƙabiloli sun shigo, so manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai yi ƙoƙari ya bayyana musu abin da yake kira.
Allahumma salli. Mhm. Na'am. Suna haɗuwa sosai. Na'am.
Zai yi ƙoƙari kuma ya zama cewa ya nemi su karɓa miya abin da yake yi, wanda kuma karɓawar tasi in suka karɓa wani abu ne da zai zama cewa ya ƙara ma musulunci ɗin ƙarfi.
Mhm. Ya ƙara sosan gaske, sosan gaske.
Saboda haka duk lokacin da ya ji labarin wani ya zo garin Makka, so zai yi ƙoƙari ya zama cewa ya yi ƙoƙari ya je ya tarar da shi, ya isan mishi da saƙo.
Mhm. Na'am.
Saboda haka ba wani babba da zai shigo garin Makka ɗin nan ko wani da za a iya isan ma da saƙo wanda face manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kira shi zuwa ga addinin musulunci. Illa da ya zama cewa ya ɗauka kuma ɗabi'ar zamani ne, ko yaushe aka samu mai daidai to sai an samu wanda ya ɗaukan ma aikin shi na faɗa da daidan da kuma salallaki mabambanta na faɗa da daidai ɗin.
Sosai. Sosan gaske. Daban-daban sosai. Mhm, mhm, mhm.
Wannan yasa wani lokaci za ka ga wani lokaci masu faɗa da daidan mai daidan yake ba su sata amsa. Wani abu zai yi kwakwalwarsu ba ta kai ya zuwa gare shi ba, amma yana farawa sai suka lura wannan fasalon da ya ɗauko in muka bar shi ya kai labari fa wannan yana nuna cewa mun samu fashal, mun ba mu ci nasara ba a kuɗa ɗinmu.
Na'am. Amma shi sai shi. No. Sosan gaske.
Sai su yi tsari daidai da menene, daidai da wannan.
Sosai. Daidai da wannan aikin da shi ke yi sosai.
Kamar yadda su ma wani lokaci suna taimaka ma masu daidai,
Sosai, sosai.
saboda wani lokaci mai da wannan yasa yanzu masu ta ƙoƙari da fafatukar kawo canji suna faɗa ba zai taɓa yiwuwa ba maƙiyanmu su yi shirya a kanmu ba mu zauna mu samu su ido ba, ko ba mu da tsari a kai suna farawa mu ma za mu yi mai kishiyantar shi.
Sosai. Sosai.
So wannan wani ɗabi'a ne, wani lokaci mai daidan ya ba maƙiyan satar amsa, wani lokaci su suke ba shi satar amsan me ya kamata ya yi.
Su kuma wani lokaci su sosan gaske.
Sai ya zama cewa da har suna motsa sai ya ce oke na lura kaza abu kaza ne ba sa so ya auku, to kuma wannan abin da ba sa so to sai ya auku.
Ya san me suke tunani su. Shi zai yi ƙoƙari ya tabbatar.
Shi kuma yanzu sai ya tsara a kai. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗauki wannan aiki ɗin, Abu Lahabi shi kuma sai ya ɗaukan ma kanshi aiki, yana da buƙatar duk da manzon Allah ya tafi ya warware abin da ya faɗa.
Allahumma salli ala Muhammad. Allah.
Wannan kuma alhaqqu wal insaf wani ibtila'i ne, kuma ya haifar da matsaloli alhaqqu wal insafu da yawa sosai mana sosai, banda zaman shi huska kuma mutum ne da za a ce ɗan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Sosan gaske. Sosai, bisa la'akari da mutum ne da yake da huska. Na'am. Sosan gaske. Saboda haka tuhuman shi akan shi tana.
Saboda haka ya san shi. Saboda haka lokacin da zai zo ya ce manzon Allah mahaukaci ne, za a ce to babban shi ma ya ce kana cewa ba haka ba ne, za a ce kafi babban shi sanin shi, mai sihiri ne, boka ne, mawaki ne.
Na'am. Sosai.
Sai ya zama cewa ya ɗaukan makan shi wannan aiki din. Saboda haka duk gurin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya je isar da sako, ma damar Abu Lahab zai iya zuwa ya warware sako din, ya ɗaukan makan shi cewa zai warware wannan sako din.
Allahumma salli ala Muhammad. To ya yi ƙoƙari sosai. Mhm.
So wannan kuma ya haifar da matsala alhaq wal insafu, wanda wani lokaci ma wasu sukan kafa hujja da cewa a kai kanka mutanen gidanku ai ba su karɓi abin da kake yi ba, tun daga Abu Lahab ya zo ya gaya musu cewa boka ne wa ila akhiril qa'ima.
Na'am. Na'am. Ga Abu Lahab tare da. Mhm, mhm.
So wannan ya haifar da matsaloli, illa kawai kuma bai hana ya zama cewa ya yi tasiri ba, tunda abubuwan da suka hana sauran al'umma karɓa.
Mhm.
Wani lokaci za ka ga akwai tsoronsu da maslahohin kansu su tafi, suna jin tsoron Ƙuraishawa saboda wani dalili, ko tattalin arzikinsu ta nan yake biyowa, ko kuma nan suke zuwa suna kasuwancin su.
Na'am. Na'am. Mhm.
Wani lokaci kuma la ba wai tsoron su ba ne, la asasan saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake so ya isar ne aka haifar musu da shubha.
Su sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Wanda kuma wani lokaci zaka ga ɗabi'ar gaskiya, wani lokaci zaka ga akwai mutanen da da gaske ba su san gaskiyar ba ne.
Na'am.
So wanda kuma nauyi ne akan masu gaskiya ɗin su isar da gaskiya ɗin, su isar da gaskiya ɗin.
Su yi ƙoƙari su sauke nauyin da ya hau kan sosai. Mhm, mhm.
Kuma wani abu ne ba wai a wancan ko a wannan zamanin da aka ci gaba, ba wani wanda zai daki ƙirji ya ce wai abin da yake gaskiya ne ya isar da shi kowa da kowa ya ji.
Mhm.
La wallahi maulana, wani aiki kai ne na kowa da kowa ya ji tsakani da Allah.
Na'am. Na'am.
So wani lokaci za ka ga wasu mutane ba su sani ba, wasu kuma la sun fahimta, illa suna da masalihu ne da suke karewa.
Mhm. Mhm.
Wani lokaci kuma la wani shi ba masalihu yake karewa ba, yana so ya gani shin kai kanka da kake faɗar wannan abin ya kake ne, da gaske kana aiki da shi.
Na'am.
Wanda kaga ta wannan janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ya rufe wannan matsala din, tunda wani abu ne da da gaske yana faɗa addinin shine mafita, shine daidai, kuma ba ƙaulin bila amal yake yi ba, la a aikace abin da yake faɗa shi yake aikatawa.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm. Na'am. Mhm. Sosai.
Sannan duk gurin da ya ce akwai mafita, to kuma yana tabbatar mu da al'umma cewa wannan abin da na faɗa mafita shine mafita.
Mhm.
So wannan ina buɗe shi ne cewa shi wani abu yana da buƙatar masu riƙo da daidai, so su ma su fito su yi aiki na Allah da Annabi.
Su masu hito sosan gaske. Na sannan kuma kamar yadda kuka ce, kamar aiki yin aikace yana da nashi gudunmuwa da yake ba da sosan gaske.
Yana da rawa sosai Malam Mustapha, yana da rawa sosai, saboda wannan yasa su kansu a imma suke cewa kuluna na zainab, ku zama muna kunu du'atan lana bi ghairi alsinatikum, ku kira mutane ba tare da harshen ku ba, ba tare da ba wai suna cewa kar a yi bahasi na harshe ba, la wannan sun faɗa.
Na'am. Mm. Bigairi alsinatikum, na'am. Mm. Mm. Na'am, aikin ku, na'am.
Law arifu mahasina kalamina, da sun san zantukan mu mutane lattaba'una kada da ahlul baitin za su yi riko.
Lattaba'una.
Me yasa ba su bi ahlul baiti ba?
Mhm.
Ba su san me ahlul baitin suke faɗa ba ne.
Bas sosan gaske.
So amma ƙari akan wannan kuma akwai buƙatar aiki, kuma a aikace da gaske a ga mabiya makaranta ahlul baiti din da gaske riƙon da ahlul baiti din ya bambanta su da waɗanda ba sa riko.
Na'am. Na'am.
Kyawawan ɗabi'u su ne ja gaba, tsari da lissafi su ne ja gaba, tattalin arziki Malam Mustapha su ne ja gaba, ilimi su ne ja gaba.
Mhm. Na'am. Na'am.
Wani a bisa ɗabi'a wani abu ne abin burgewa alhaku wal insafa, kuma wani abu ne da zai janyo mutane.
Na'am.
Amma lokacin da kake cewa wannan hanya ce in ka hau duk wanda ya hau ya tsira, kuma sai aka ganka kai baka tsira ba.
Sosan gaske. Kaga akwai matsala.
Tunda tsiran nan ai ba iya na lahira ake magana ba, har da duniya.
Dole. Na'am.
Duniya a abin nan ita ce sababin samuwar lahira.
Sosai.
Lahira baɗini ɗin menene?
Ita ba ne ce sosai.
Duniya ce. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana.
Na'am.
So wannan wani abu ne da mutane in suka gan shi da gaske haka ne. So wannan kaga a bisa ɗabi'a wani abu ne da shi ma ko ba a yi wa'azi ba aka yi bayani, wani abu ne da zai kira ko wani zai ce ka kalli mutanen nan da Allah, kalli tsarin su.
Mhm. Yanda suke da tsari da suke da, na'am.
Wannan yana nuna ahlul baitin da suke riko kadan su suka ba su tsari. Mu me yasa ba mu da kalli yawa kaga?
Sosai. Saboda ba mu da irin nasu sosai.
So wannan kaga wani abu ne da alhaqu wal insafu da awaci. Wannan tsakanin baka guda biyu. Almuhimmu abin da nake so in ishara, Abu Lahab ya yi ƙoƙari ya zama cewa a kiran da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake wa kabilu ya haifar mishi da alamar tambaya, wanda kuma duk mutumin da ya kalli zantukan wasu daga cikin Qurayshawa zai ga cewa lalle wannan abin da yake faɗa ya yi tasiri.
Mhm. Ya yi tasiri, na'am.
So, akwai wani hadisa da ta auku a wannan ƙoƙarin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake yi a lokacin da ya haɗu da Banu Amir ibn Sa'sa'a.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kira su ya zuwa ga addinin musulunci,
Mhm. Mhm.
ya bijiro musu da abin da yake ɗauke da shi.
Mhm.
Akwai wani mutum daga cikin ƙabila ɗin ana ce mai Baiharatu ibn Firas, yake cewa wallahi da za mu karɓi abin da wannan matashin yake faɗa na wannan matashin a cikin Qurayshawa, to da mun yi galaba akan duk Larabawa gabaki ɗaya.
Na'am. Mhm. Na'am. Na'am.
Saboda wannan abin da ya zo da shi yake faɗa Wani abu ne da in aka riƙa shi za a iya galaba akan Larabawa.
Na'am, shi ya fahimci haka nan.
Ya fahimci haka.
Na'am.
Sai yake ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, me sakamakon mu in muka taimaka ma?
Mhm.
Wace fa'ida yanzu za ta dawo ma kabilan mu in muka taimaka ma?
Na'am. Za ta komo mana sosan gaske.
Manzon Allah sallallahu sai suka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mana taimako in muka taimaka ma al'amarinka ya haƙaƙa ya tabbata, mu me rabon mu a ciki?
Allah. Allahumma salli ala Muhammadin. Mhm. Na'am.
Zai zama cewa a bayanka za mu samu manya-manyan mukamai.
To, su yanda suka fahimci al'amarin.
Yau ai suna kallon kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da suka kalle shi kallo sun fahimci cewa kira ne da zai iya galaba.
Mhm. Zai ɗore sosan gaske.
Sannan in yayi galaba, ɗabi'ar ɗin addini ɗin ba ɗabi'a ce ba kawai ta mutum ya zauna ya yi ta jan carbi ba da zikiri da karanta addu'a ba.
Mhm.
La, wani abu ne da yana da rawa da yake takawa a kowane ɓangaren rayuwar mutum.
Mhm.
Saboda haka sun san cewa dole a ƙarshe in aka yi galaba dole ya zama akwai masu tafiyar da al'amura. So su suna so ya zama cewa in ya zama cewa za su kama a yi galabar, so amma da sharaɗi ya zama cewa su ne fa masu madafin gudanar da al'amura.
Mhm. To su menene? Ya Allah.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce musu shi ba hannun shi yake ba, wannan wani al'amari ne na Allah subhanahu wa ta'ala.
Mhm.
So addinin na Allah ne, kuma in aka ce nasara Allah ne zai faɗa sharuɗan wanda zai zama cewa shi ne zai tafiyar da al'amari.
Na'am. Shi ne. Na'am.
So ba wani abu ba ne da ni yanzu zan iya yi muku alƙawarin shi ba, la, ba nawa ba ne, na Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Mhm. Subhana.
So ba zai yi in yi muku alƙawari da na wani abu da baya hannuna ba, saboda in na yi muku alƙawari akan abin da ba hannuna yake ba, wannan yana nuna cewa nan gaba bai zama lalle in cika ba.
Mhm. Ya haƙaƙa ba.
So in za ku karɓa wannan ba wani mushkila, in ba za ku karɓa ba kuma ku sani al'amarin me ya za a tafiyar da al'amuran wannan addinin ba a hannuna yake ba, a hannun wanda ya aiko ne yake.
Sosai. Mhm. Da kuma alƙawari sosai. Na'am. Mhm.
So a dunkule a ƙarshe ya zama cewa ba su karɓa ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, saboda suna ganin wani abu ne kawai da za su yi ƙarshe a kai ya zuwa ga natija, amma ba su da tabbacin wace maslaha za su haƙaƙa ta duniya.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
Wanda kamar yadda Abu Nu'aym ya faɗa, ƙabila ɗin Kinda ma ta yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam irin haka.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
Wanda a dunkule a nan akwai abubuwan la'akari wanda mun faɗa galiban muna ɗan tsayawa mu yi tahlili mu kawo abubuwan da malamai suka faɗa.
Mhm. Sosan gaske. Na'am. Mhm.
Abu na farko a nan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun anan yana koya mana wani salo mu al'umman musulmi,
Allahumma salli ala Muhammad. Mhm.
wanda ma al'asafi shadid kuma zaka ga wasu al'umman musulmi ɗin sun ƙi karɓar salon. Shine duk abin da ka san ba za ka iya haƙaƙa ma mutane ba, kar ka yi musu alƙawarin shi.
Na'am. Shi yasa suke da karin maganan mut wala taqul ahadan. Na'am.
Duk abin da ka san cewa ya fita, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da tsananin buƙatar taimakon su, kuma ƙabila ce da in suka yarda su taimaka mishi hisabi da lissafi zai canza.
Allahumma salli ala. Mhm. Na'am. Zai canza sosai.
Amma manzon Allah bai yarda ya yi musu alƙawarin abin da ba zai iya ba, abin da yake ya fita abin ganshi.
Na'am. Bakin dai abun da yake da yaƙinin zai iya yi shine.
Yanzu kaga saboda haka manzon wannan ɗaya daga darasi ne a gurinmu, musamman waɗanda suna da al'amarin da yana da alaƙa da siyasa alhaku wal insaf.
Na'am. Mhm.
Shi kar ka kuskura ka yi ma mutane alƙawuran abubuwan da ba hannunka suke ba, ba za ka iya haƙƙaƙa su ba.
To,
Wannan mai siyasa ɗin da sunan addini ne ko ba da sunan addini ba ne, wannan yasa kaga ƙa'ida ce yanzu a makarantar mu ga duk mutumin da yake da abin kwakwafi kuma da gaske ya yi karatu ko kira ga addini, kaga za ka yi kira ne kiran da daga baya ba za ka wa mutane alkawarin abin da maƙiya nan gaba za su iya hana ka haƙƙaƙa shi, tunda wani lokaci ba laifin mutum ba ne, zai iya yiwuwa zai iya haƙƙaƙawa.
ko da sosan gaske. Mhm. Mhm. Ba za ka yi.
Bari in buga misali.
Sosai. Mhm.
Ba wani musulmin da za ka tambaya ba ce sai ya ce ma in aka yi riko da musulunci na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na haƙiƙa za a samu mafita a komai.
Mhm.
Kuma wannan dukan al'ummar musulmi za su faɗa.
Mhm. Sun sosan gaske.
Amma wani lokaci zai iya yiwuwa a samu al'ummar musulmin sun riƙa, amma maƙiya su hana Haƙaƙawa.
Mhm.
Tunda abubuwa guda biyu ne. Na farko akwai buƙatar ga tsari, akwai buƙatar ma'aikata, sannan akwai buƙatar ba abin da zai hana ma'aikatan su yi aiki.
Na'am. Na biyu. Na'am.
So za a iya samun tsarin na addini ne, kuma ma'aikatan tsakani da Allah suna so a yi aikin nan, amma akwai mani'u da ya hana na waje.
Sosai. Mhm. Sosai. Mhm.
Shi kuma in ya hana ba zai zo ya ce ma mutane ni ne na hana ba, zai zo ya rinka ce mutane kun gansu nan sun ce in aka yi musulunci za a samu halli wa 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 ila akil ka, amma gashi nan me suka kawo mutane tsada, rayuwa ta yi tsada ila akil qa'ima.
Amma gashi an yi musu sosan gaske.
Wa ya kirkiro da tsadar? Shi ya samar da tsadar, saboda shi ya sa takunkumi, shi ya kawo matsaloli, shi ya hargitsa al'amura.
Na'am. Mhm.
Amma yanzu ba zai ce shi ya hargitsa ba, me zai ce?
Na'am.
Waɗannan al'ummar musulmi ne. So abin da nake so in ce, wannan yasa ka'ida ce wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba mu, duk abin da ba a hannunka yake ba kar ka yi kuskura kawa mutane, in dai kai kira kake yi ko kai dan siyasa ne, kar ka wa mutum alkawarin shi.
Kar ka yi mishi alƙawari sosai. Mhm. Na'am.
Kar ka kuskura kai mutane alkawari, saboda in ka yi so bai zama lalle fa a kai ga natija ba. In kuma ba a kai ga wannan natija ba, to ka ba maƙiyanka makami da za a yi faɗa da kai akan shi, da shi za su yaƙe ka mana.
Sosan gaske. Kuma da shi za su yaƙi sosan gaske.
Kuma abin da ake a wannan duniyar yanzu, abin da ake yi, akwai bayan Allah suna da hammi da na ƙoƙari kuma a shirye suke su yi aiki, an hana su aiki kuma ana ce ma mutane ba sa so su yi aiki ne, alhali da gaske suna aikin kuma suna so su yi aiki, amma wasu ne suka zo suka hana aikin.
Mhm. Na'am. Mhm.
Amma sai su gaya ma mutane la ba sa yin aiki, ba ku gansu ba mi suke yi da kaza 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 kaza.
Na'am. Su wane ne ba sa ya sosan gaske. Sosai.
Wannan alhali kuma hana su aka yi.
Na'am. Wanda da an ba su dama za su iya yin wasu.
Da an bar su kaka, da an bar su. Amma ina suka kuskure?
Mhm.
Sun ce ma mutane da an bar mu da al'amari a hannunmu yake za ku ga aiki. To sai aka ba su kuma.
Mhm. Mm.
Da aka ba su kuma sai aka hana su su yi aikin.
To kuma ka ga yanzu ya Allah.
So wannan kuma yana aukuwa ba iya musulmai ba, Maulana, ba iya musulmai ba.
Sosan gaske. Sosai.
Wani zai iya yiwa shugaba ne yana so ya kwatanta adalci a ƙasa, ya zo da hannun shi a bashi kuma a hana shi ya aiki.
Mhm. Na'am.
Malam Mustapha, almuhimmin me nake so in faɗa, darasin da malamai suka faɗa wanda akwai shi a nan, kama daga 'yan siyasa da malamai masu wa'azi, kar ka kuskura ka kwaɗaitar ma mutane abin da baya hannunka fa ba za ka iya yi ba.
Mhm. Na'am. Na'am.
Saboda duk randa zai iya yiwuwa kana ganin kila mutane ba za su karɓa ba, duk randa suka karɓa yanzu abin da yake kwakwalwarsu wannan abin da kake faɗa fa. So lokacin da ya zama ka kasa haƙaƙawa, haƙaƙawa nan kai ne baka yi ƙoƙari ba ko wani ya hana ka, wannan yana nuna yanzu ka bar ma maƙiyanka makamin da za a yaƙe ka da shi, kuma makami ne da ana cin yaƙi da shi.
Na'am. Makafa ce sosai sosan gaske. Mhm.
Ana cin yaƙi da shi, saboda ba kowa ya san abin da yake bayan labule ba.
Na'am.
So wannan abu na farko da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rufe cewa la, shi ba zai, saboda shi ba hannun shi yake ba.
Mhm. Na'am.
Allah ne zai faɗi yadda za a tafi yadda wannan tsari ɗin. So ba daga gare ni ba ne.
Al'amari na Allah ne sosan gaske.
So ni kuma yanzu in yi muku alkawari, in ba dai Allah ya ce min yi musu ba, to ni ba zan yi muku wannan alkawarin ba.
Na'am, to ka ga nan yana da garanti tunda.
Me tafiyarwa wanda al'amarin yake hannun shi, in ya ce a yi muku wannan zan yi muku.
Na'am.
Abu na biyu, itimadi da mahangarsu akan al'amarin da yake da alaƙa da musulunci, mahanga ce ta menene?
Na'am. Mhm.
Maslaha.
Na'am.
Shi kuma duk mutumin da yake abu akan maslaha ko menene, addini ne, neman kuɗi ne, mu'amala ce, duk mutumin da yake mu'amala akan maslaha, mu'amala da shi da dogaro da shi kuskure ne alhaku wal insafu a duniyar masu hankali.
Mhm. Mu'amala ce yake sosan gaske. Na'am. Saboda radda duk maslahar shi
Duk ran da maslaha shi ta haƙaƙa zaka neme shi ka rasa.
sosan gaske na ɗaya kenan. Na biyu kuma in maslahar shi ma ta kai shi ba da ka, to zai ba da ka ne shi sosan gaske.
Yawa za ta sosai mana, sosai mana, saboda ai shi maslaha shi ce gaba. Saboda haka duk wanda yake shi maslahati ne yana harrakawa saboda maslaha, wannan yana ɗaya daga cikin musibar duniya a yanzu. Tunda yanzu duk rayuwar ƙasashe ɗin nan, sawa'un ƙasashen musulmai ne da dukkan rayuwar maslaha ake yi.
Na'am.
Saboda haka abin da ya zama akwai maslahar ƙasar su a ciki, so za ka gan su a ciki, ko da ko sauran abokaninsu sun raba.
Akramakallah ai. Mhm, mhm. Za su cutu su
So wannan yasa za ka ga masana siyasa suna faɗa wai a ce ƙasa kaza ƙarƙashin wance take, suna bin rawa da suka ce kawai ku duba ku gani duk inda kuka ga sun tafi daidai menene maslahar su take hukunta su kasance a kansu.
sosai.
So shi matsala yake da shi, saboda shi duk mutumin da ya gina rayuwa akan maslaha, wannan yana nuna ka yi dogaro da shi kuskure ne, saboda duk ran da maslaha shi ta haƙƙaƙa ba za ka ƙara ganin shi ba, ko kuma maslaha shi ta hukunta ya yi wurgi da kai, ko kuma ma la ya sai da kai, zai sai da kai.
Mhm. Kuskure ne babba. Tabbas. Mhm.
So wannan yana cikin darasi a nan. Ƙari akan wannan tsaka guda guda baka biyu, Musamman da ya zama malamai sun ruwaice wannan, ba iya mu muka faɗa cewa manzon Allah ya ce musu a hannun Allah yake ba.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
Wallahi ban sanya aka yi ba bayan manzon Allah ya bar duniya, wannan al'amarin da yake hannun Allah kuma manzon Allah ya mai da shi ya ba mutane shi.
Aka ɗauko shi aka sa shi hannun mutane bayan ya faɗi da kanshi cewa na Allah ne sosai.
Ya faɗa da kanshi, sun ce mai bayan ka al'amari zai kasance a kan gare mu, ya ce a hannun Allah yake.
Na'am.
Ban sanya aka yi ba da zai bar duniya ya bar wa mutane shi ba.
To dole dole kenan a sake karatu.
Shi mai muƙamin ƙaba ƙausai ne, shi kan shi bai yarda ya shiga gaban Allah ba. Me yasa zai zo ya ba mutanen da nesa babu kusa ya fi su?
Sosai.
Ko da ko baka yarda da aƙidar mu ba na manzon Allah ya fi kowa ba, kaɗa an kasan al'umman musulmi ya a kan addinin musulunci da sanin maslaha gaban su yake.
Ba wanda ya kai shi.
Me yasa shi bai yi ba sai ya zo daga ƙarshe zai bar duniya ya ce musu na bar ku, ku zaɓi wanda kuka ga dama?
Sosai. Sosan gaske.
Wannan gairu ma'aqul, alhaq wal insafu, gairu ma'aqul, gairu ma'aqul.
Tambaya ce gaskiya. Mhm, mhm.
Wannan kawai tsakanin baka guda biyu kawai ishara ce da nuni tilkal amsal nadribu halin nas.
Na'am. Nadrib halin nas. Na'am.
Malam Mustapha,
Akramakallah.
wani abu da a cikin wannan bahasin malamai suka fitar da shi shine cewa in ka kalli wani ba'alin Larabawa
Mhm. Mhm.
sun fahimci cewa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi fa wani abu ne da ya shamile dukan rayuwa, ciki har da siyasa.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali. Mhm.
Ba wani abu ba ne ba wanda kawai za a iya cewa rayuwa daban shi daban ba.
Na'am.
La, wani abu ne da yana tafiya da duniya da lahira.
Mhm.
Wannan yasa suna kallon kiran shi tun a farko suka hango cewa wani abu ne da akwai abin da a yanzu a wannan zamanin ake kira da siyasa.
Na'am.
So illa kawai kuma an yi ƙoƙari da irin wani dalilai a raba al'umma da cewa musulunci daban siyasa daban.
Al'umma. Na'am. Wanda ma malami ya magana za a ce a kai ba maganan ka bace.
La, ba fannin shi ba ne.
Wannan magana ta 'yan siyasa, kai kuma ka masallaci.
Kaga ka koma yauwa, kaga ta yanda har wani ya zama na kamar shi malami kawai iya sallah ne, wanda malaman ba wai ina cewa duk malami zai iya magana akan siyasa ba, la, wannan kaga addini ba zai iya faɗa ba.
Mm. Musamman. Akwai wanda suna da cancanta sosai.
Amma kuma in dai da gaske malamin ne da ya karɓa sunan malami, to yana da buƙatar kuma ya zama cewa ya san siyasan musulunci ɗin.
Sosan gaske.
Yawa shi wannan yasa kaga mu a makarantar mu yana da sauƙi. Su wane ne suke sa bakin su?
Sosai.
Zaka ga waɗannan maraji'u ɗin ne na musamman.
Waɗansu mutane ne da suna da cancanta.
Sannan kuma ba kawai kuma zuwa suke yi su sa bakin su ba, la, wajibi ne kowace mas'ala su koma makwararru a wannan mu'amala.
Ma'abuta. Na'am. Mhm, mhm.
Wa shawarhum fil amri ɗin da aka gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine ma'anar shi.
Alaihi wa alihi. Mhm.
Cewa in al'amari ya taso, masu ƙwarewa waɗanda fil ɗinsu ne, majal ɗinsu ne, takhassusun su ne, ya tuntuɓe su.
Na'am, wanda suka san. Mhm.
Wannan a matsayin mustahabbi.
Mhm.
Me yasa? Na farko ya ƙara daidaita musu takhassusin nasu da ƙwarewar tasu.
Na'am.
Na biyu, kar ya bar ƙofar tuhumar shi da shi kaɗai yake yanke hukunci.
Mhm.
Na uku, ya tarbiyyantar da waɗanda in baya cikinsu za su iya wannan aikin. In ya zama shi kaɗai yake yi bai tattaunawa da su, bai su sanya ake yi ba, Malam Mustapha.
Na'am. In ka ga ran da duk ya tafi shi kenan wannan aikin, duk aikin da ya shekara yana nawa yana yi ya tafi haka nan sosan gaske.
Duk ran da ya tafi shi kenan musuluncin ya ƙare. Yawwa, kaga ya tafi. Saboda haka wannan yasa musulunci ya ce manzon Allah mustahabbi ne yayi. Su kuma me yasa manzon Allah ya zama mustahabbi?
Mhm.
Saboda ma'asumi ne.
Sosai.
Maraji'u fa haka yake a rubuce, duk wanda ya karanta ba wai judi yake faɗa ba, wajibi ne.
Na'am.
Saboda haka in alƙadiyya ta zo kowane iri ne, ba haka me yasa suke faɗa kake ganin suna sa bakin su yana tasiri?
Na'am.
Saboda ba haka kawai suke faɗa ba.
Na'am, suna bincin.
So dole ne duk wani mai ƙwarewa a fanni ɗin nan sai sun an tuntuɓe shi, an tattara bayanai, an kai ga natija, a ba malamin shi kuma ya ɗora mata ƙa'idojin addini, sannan a yi bayani a kanta, sannan a faɗe ta.
Na'am. Mhm. Na'am, sannan shi je shi a faɗe ta.
A likitanci, a tattalin arziki,
Na'am. A mu'amala yau da kullum.
a mu'amala yau da kullun, a siyasa, a komai haka suke tafiya ne. Wannan ƙa'ida ce.
Na'am. Wanda kuma kaga da gaske ya sauƙaƙe abubuwa da yawa ba kaman waɗansu gurare ba sosai.
Sosai mana, shi yasa malaman ai suke magana kuma kaga a duniyance masana duniya ɗin suna la'akari da zantukan nasu.
Sosai.
Kuma yana magana kai ka san cewa wannan ya san.
Ya san me yake yi mana. Ba haka kawai ba, ya je ne kawai haka kawai shikenan ba tare da la'akari da masu majal ba da masu takhassusin da masu fil ɗin ba, kawai ya ce wannan aya alƙur'anin kaza ta la, duk sai an tattara. Wannan wa shawurhul fil amri shi a gurin shi wajibi ne, saboda ai ba ana nufin ya je ya samu bakal ba.
Na'am.
Yanzu za a yi yaƙi, wanda bai san yadda ake yaƙi ba a ce ka je ka yi shawara da shi ba, wani mai hankali da yake nufin wannan.
Na'am, dole ana biɗan ma.
Me ake nufi? Ƙwararren da ya san yadda ake yi. So kaga to in aka yi shawara da shi ya faɗa, yanzu kaga shi aikin shi menene? To wannan abubuwan da aka faɗa a ilmance da kowa ya faɗa aka tattara aka kai ga natija, sai a ɗaura buƙa musu ka'ida ta addinin musulunci, sai ya zama cewa an yi bayanin shi.
Mhm. Kana sai zamanto. Mhm, mhm.
So wannan wani abu ne da muka kalla addinin musulunci ba iya addini ba ne da ya keɓanci sallah, azumi, zikiri ila akhiril qa'ima. La, wani abu ne da shamilin rayuwa ga baki ɗaya addinin musulunci yana da mahanga.
Wanda na'am, wanda abun takaici kuma.
Ka cokar ɗinta ba wani abu da addinin musulunci bai da mahanga a kai.
Na'am.
Sai dai kawai musulmai lokacin da su ba su yarda su bi musuluncin ba, wannan kamar yanzu yadda muke fama, wanda aka zo aka raba abubuwa da yawa da addinin musulunci, kamar yadda kuma zan faɗa mujaddadan ne, ba ina cewa wai duk musamman a guraren mu ba masu magana da sunan addini ba, wai in aka koma musu za su warware matsalar siyasa ba.
Su ne sosai sosan gaske shine abun takaici sosai.
Lala, ba haka nake so in ce ba.
Mhm.
Shi asalin addini ɗin akwai hallin siyasa ɗin, sawa'un waɗanda suke magana sun iya warwarewa ko ba su iya ba.
Ko ba su iya ba, na'am.
Naƙasu in ba su iya warwarewa ba, ba daga addinin ba ne, su ne suke da naƙasu ne.
Na'am.
Amma addini ɗin ba wani abu da ba halli a ciki, ba wani abu.
Sosan gaske.
Kuma in aka koma ma ahalin shi, to su ahalin za su ba da mafita ɗin.
Za. Na'am.
So in aka gaba su ba da ba ko sun ba da ba daidai ba, to daga gare su ne, ba daga da mai addinin yana nan da shi aka koma ya zuwa gare shi zai ba da, kuma da aka koma mishi ya ba da.
Mhm. Tabbas.
Wannan ya sa mutanen Madina ya aka yi hijira ya zuwa can, bala'i suka ciki, kowa ya kasa warware musu.
Sosai.
Suna jin kiran manzon Allah suka ce wannan addinin zai warware muna matsalar mu.
Zai ya yi daidai da maganin addini kenan.
Kuma waye warware musu? Shi ya warware musu rigimar su.
Hakar makalla lokacin hutu ya yi insha Allah.
To Malam Mustapha, insha Allah.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku a ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allahu masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makalla yanzu lokacin masu kallo ne, wanda insha Allah kafin mu fara samun saƙonni ko kira, ban sani ba ko za ku ɗora mana da wani abu.
To Malam Mustapha, kafin masu lokacin ya zama cewa sun karɓi lokacinsu.
Bismillah. Na'am.
Wanda mun faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi ƙoƙari ya zama cewa duk lokacin da ya samu dama wata ƙabila ya gabatar musu da kiran nashi.
Allahumma salli ala. Mhm. Na'am.
Wanda wannan gabatarwar yana da fa'idoji da natijoji da ya samar. Na farko shine cewa wannan ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dama mutane kai tsaye su ji daga gare shi.
Mhm. Allahumma salli ala Muhammad wa ala. Na'am.
Wannan kuma wani abu ne lokacin da ya zama ka zo da abu, to duk yanda wani zai isar bai kai kai ka isar ba.
Mhm.
Wannan ko da ko masoyi ne, ko da masoyi ne, saboda abin da ya fahimta ne zai isar.
Mm. Sosan gaske, tunda mafi yawanci abun da ya fahimta ne zai yi. Sosan gaske.
Wani lokaci ma za a iya tambayar da shi baya da amsar da zai bayar, musamman a wancan lokaci ɗin addinin ba ya gama kammala ba ne.
Tabbas. Mhm.
Saboda haka ko da mutum ya je isarwa aka bijiro da wasu tambayoyi ba zai iya amsawa ba.
Mhm. Na'am.
Saɓanin shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma damar akwai buƙatar a amsa, ko da a ce daidai lokacin da suka yi tambayar ba amsa, amma suna yi, Allah subhanahu wa ta'ala zai ce ka ce musu kaza.
Allahumma salli ala. Na'am.
So shi ya zama kai tsaye yana isar da saƙo ɗin yana da nashi fa'idoji masu yawa.
Mhm. Na'am.
Na farko za a ji kai tsaye daga gare shi.
Na'am.
Na biyu kuma saƙon zai isa daidai kamar yadda yake,
Na'am. Ba ragi ba.
ba ragi ba ƙari,
Na'am.
yanda yake, yanda ake so, madarar saƙo ɗin zallan shi abin da zai isa.
Mhm.
Wanda kuma ɗabi'ar duk lokacin da ya zama wani ne zai isar, to zai isar ne daidai da yanda ya fahimta.
Tabbas.
Wani lokaci ya zama fahimtar shi daidai ce, wani lokaci ya zama kuskure ce, wani lokaci ya zama kammalalla ce, wani lokaci ya zama naƙisa ce.
Mhm.
Na'am.
Amma ba kuma ana cewa kuma duk cikar mutane wai ba za su iya isarwa daidai ba, kalla. Akwai waɗanda yanda za su iya isar da shi kamar yanda yake.
Na'am.
Kuma in aka tura isar da saƙo mafi yawa, musamman wanda za a je a zaunar da shi da sunan mutane su yi ta komawa, an san cewa to ko ba mu ce 100% abin da yake isarwa daidai ba ne, mafi yawan abin da zai isar dole ya zama cewa daidai ne.
Mafi na sosan gaske daidai. Na'am.
So na farko shine kai tsaye an ji daga gare shi.
Mhm.
Saboda haka waɗannan ƙaryayyakin da aka yi ta yi cewa shi kaza ne, shi kaza ne, shi kaza ne, yanzu dai zai korar da su.
Mhm. Mm.
Na biyu, zai isar da shi daidai kamar yadda yake, madarar yadda ake saƙon nan ya isa, haka zai zama cewa ya isa.
To afwan malam, bari mu karanta ko da saƙo biyu haka.
To Malam Mustapha, lokacin sai.
Akwai saƙo na farko daga Malam Sadiq Umar Sokoto kenan, ya ce salamu alaikum Mustapha, sannu da ƙoƙari, Allah ya karɓa. Don Allah ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga Sheikh Yusuf Umar Judi, Allah ya ƙara hasken makaranta. Saƙo daga Sadiq Umar Sokoto. To insha Allahu Malam Sadiq Umar, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci.
Muna godiya Malam sa.
Sai saƙo daga wannan nomba 81 00 yake cewa assalamu alaikum, ya kuke? To muna godiya, alhamdulillah. Sai saƙo daga wannan nomba shi ma 38 39 a ƙarshe ce salamu alaikum, da fatan kuna lafiya. To alhamdulillah, akramakalla, bismillah ku kafin mu samu.
To Malam Mustapha, fa'ida ta biyu, sai ya zama cewa waɗanda yake isar masu ma sun zama jakadun shi.
Na'am. Na'am.
Sawa'un sun karɓa ko ba su karɓa ba.
Ko ba su
Tunda kamar ƙabilar da muka ce sun ce za su ba shi, zai ba su shugabanci in ya ci nasara, ya ce a gurin Allah yake.
in ya ci nasara.
Da suka koma guraren su ana tambayar su ya kuka tarar da garin Makka? Ba wanda zai koma ba ce sai ya ba da labarin akwai wani da ya bayyana ya ce annabi ne fa.
Eh, sannan kuma ga
Ga kuma abin da yake kira zuwa gare shi.
mahangar shi akan al'amura.
So wannan sai ya zama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ɗaya daga cikin natija sai suka koma jekadun isar da saƙon shi gurin da shi ba zai iya isa ba.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali. Na'am. Na'am.
Tunda duk wanda ya koma gida zai ce kai kun ga wani abin mamaki, duk gumakan nan da suke Makka an samu wani ya ce fa babu su, Allah ɗaya ne.
Ya ce gaba ɗaya a aje su.
Ce kai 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 Allah ɗaya ne, Allah to shi me yake cewa? Ai ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza.
Ahsantum.
Wannan kaga menene ɗaya daga cikin fa'idojin su ma sun zama menene, sun karɓa ko ba su karɓa ba, sun zama masu isar mai da menene saƙon shi,
Da sako sosai.
kuma sun isar da shi.
Kuma duk sanda za a ɗauko wani labari a ce ya ce kaza, su cewa za su yi a'a, mu ho gare shi ga abin da muka jiya.
Wannan za su faɗa yawwa, za su ce a'a wallahi ba haka ba ne.
Mu gare shi muka jiya.
Ba yawwa, shi da kanshi ya zo ya yi magana kuma mu ba haka muka ji ya faɗa ba.
Na'am. Sosai.
So kaga za su zama menene masu isar da saƙo kuma masu menene kare abin da yake yi ko da ba su yi imani da shi ba.
Je kadun shi sosai. Tabbas.
Ko da ba su yi imani da shi ba. Wannan yasa za ka ga aka fito da siyasa shegiya tun a wancan lokacin har zuwa yau, shine duk wanda ake so a binne kar a saurare shi. Me yasa? Saboda in an aka bari aka saurare shi, su duk wanda kuma zaka ji yana kar ka saurari wani, ka tabbata yana da abin da wannan wanan in aka saurare shi to zai bayyana shi a gano cewa ba daidai yake yi ba.
Astaghfirullah. Mhm, mhm. Sosan gaske.
To tunda shi yanzu yana ƙoƙari ya ɓoye kanshi, kada a gano yana da matsala.
Mhm.
So yana da buƙatar ya ce kar ku saurari wane, kar ku saurari su wane, wanan nan kowane ne kuma ku.
Sosai.
Duk lokacin da ka je ana cewa ga wani kar a saurare shi, ka tabbata shi mai faɗar kar a saurare shi tsoron yake yi a saurare.
Yana tsoron wannan nan ne tabbas.
Saboda haka ya sani ko bai sani ba, shi tsoron wannan yake yi.
Wa illa shi bar ƙofa buɗe.
Ya bari a saurare shi mana, wanda baya tsoron a saurare shi ai bai ce ma mutane kar a saurare shi.
Na'am. Sosan gaske.
Saboda haka min haisu la yash'uru yana bayyana cewa ni ina tsoron wane.
Sosai. Aikin shi 100% haka yake nuna.
Sosai mana malam.
Sosai.
Lazimin aikin kar a saurari wane shine ni tsoron shi nake yi.
Kuma alhamdulillah waɗanda suke da hankali duk sanda aka ce musu kada ku saurari wane, to su yanzu abin da na farko zai fara zo musu a hankali, me yasa aka ce kada a saurari wane?
Abin da aka ce kar a saurare shi, dalilin nake so in sani.
Sosai mana. Yawa Malam Mustapha, ka san me ya ƙara kai musulunci a Madina har ya share ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hijira?
Na'am. Allahumma salli ala Muhammadin.
Ɗaya daga cikin dalili shine an ce ma As'ad ka sa auduga ka daɗa kunnuwanka kar ka saurare shi.
Ka ku ga akwai
Ya zo kawai kuma ya haɗu da manzon Allah, sai yake cewa wai a wannan fa yana nuna in ban saurare shi ba ni na fi kowa wauta da zama jahili ba.
Ya ce kai. Wallahi.
Kawai sai ya cire auduga kawai ya ga to me yasa ba zan saurare shi ba? So abin da ka faɗa shine hukuncin hankali. Me yasa za a ce kar in saurari wannan nan?
Magana hankali.
Wani lokaci ma lokacin da kake cewa kar ya saurare shi, to yana jin shi yana haɗuwa da shi, to sai ya saurare shi.
Sosai.
Kaga, wani lokaci ma kana tura wani ne zuwa ga menene ma damar kwakwalwar shi tana aiki, to kana tura shi zuwa ga menene?
Akan ya Ya je ya saurara sosan gaske.
So Malam Mustapha, a dunkule ɗaya daga cikin fa'idojin kiran da manzon Allah ya sallallahu alaihi wa sallam ya rinka yi makabilu shine sun zama masu isar da saƙon shi.
Allahumma salli ala Muhammadin. Na'am.
Kuma masu ba shi kariya in aka kirkira mishi abin da bai faɗa ba, za su ce a'a, ba mu yi imani da abin da yake faɗa ba, amma shi ba haka yake cewa ba.
Na'am.
Wannan duka muƙaddima ce da za mu iya cewa tunda mun faɗa maudu'in mu shine hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda mun yi ishara zuwa ga ta Da'ifa da kuma wasu ƙabilu da manzon Allah ya tafiya zuwa gare su, wanda asali in ana cewa hijira abin da yake zuwa a ƙwaƙwalwa shine hijira zuwa Madina.
Sallallahu alaihi wa Madina, wanda mafi yawanci ma shine kaman sananne. Ana cewa hijirar manzo Allah, za ku ga sauran hijirorin shi ba a mali safa da su sosai.
Sananne a cikin ba a lissafa su. Yawwa, musamman ma da ya zama zuwa Madina din a ya fi ba da tasiri fiye da menene sauraraki.
Na'am. Sosan gaske.
So bahasin farko da malamai suka fara, yaushe addinin musulunci ya shiga Madina nan,
Na'am.
wanda kuma ta yaya ya shiga,
Na'am.
su wane ne suka fara karɓar addini ɗin nan?
Mutanen da suka fara mutanen Madina, na'am. Wa ya ɗauke shi ya kai musu su mutanen Madina sosai.
So wannan wanda ya kai musu. So wannan wani bahasi ne da malamai suka kai ruwa rana a kai, wanda wani lokaci suna cewa wanda ya fara As'ad ibn Zurara ne da Zakwan ibn Abdul Qais.
Na'am.
Wannan kuma tun lokacin da su manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suna cikin wannan takunkumin da aka samu su.
Na'am.
Tun wannan lokacin ya zama cewa su suka karɓi addinin musulunci ne. Sannan wasu mutane biyar suka zo suka karɓa, sannan mutum takwas, sannan tara, sannan shidda.
Na'am.
Daga nan aka yi bai'a ɗin Aqabatul Ula, sannan aka yi bai'a ɗin Aqabatul Thaniya. Wannan wasu malamai abin da suka tafi ya zuwa gare shi.
Asaniya, na'am.
Saboda haka daidai da wannan suke cewa shi abin da ya faru ne ya zama cewa shi As'ad ibn Zurara da Zakwan ibn Abdul Qaisi, wanda da suke Khazarajawa ne in saka ta'ibir, tunda kaga akwai Ausu, akwai Khazaraju.
Na'am. Akwai Khazraj, na'am.
To su waɗannan mutane biyu ɗin cikin 'yan Khazaraj ne, sun zo garin Makka ne a ɗaya daga cikin lokacin muhimman taruka a Makka. A daidai wannan lokacin Ƙuraishawan Makka sun sama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam takunkumi a cikin Sha'abu Abi Talib, da hadafin suna neman ƙawance da Utuba akan a taimaka musu a rigima da faɗan da suke yi da Ausu.
Na'am. Na'am.
A wannan lokacin Utuba sai yake gaya musu gaskiya halin da yanayin da muke ciki ba za ku iya samun wannan ƙawance ɗin ba. Saboda yanzu mun shagaltu da wani abu da ba wani abu da ya zama cewa ya kai muna mahimmanci a kan shi, wanda kuma ba zai iya ba mu dama ba wannan abin da ya shagaltar da mu har mu iya yin wannan taimako ɗin da wannan ƙawancen da kuke nufi. Wannan yasa suka tambaye su akan wani irin abu ne ku kuma yanzu ya zo ya zama cewa ya shagaltar da ku.
Na'am. Na'am.
Suka ce wani mutum da ya bayyana a cikinmu mai cewa shi annabi ne, kuma yana karɓar saƙo daga Allah.
To fa, sabuwar magana.
Ya ce kuma suka ce ya zo ya lalata matasa, ya raba kawukan al'umma.
Na'am.
Dama wannan da'iman wa abadan haka ake ta faɗa. Ya lalata matasa, ya raba kan al'umma. So saboda haka ku yi iya ƙoƙarin ku kar ku bari Ya ku haɗu da shi, saboda in kuka haɗu da shi zai ƙara ma matsalar ku matsala ne.
Mhm. Na'am.
Suka ce me yasa? Suka ce saboda sihiri yake da shi.
To afwan malam, ana ce mana muna da wani bisa layi.
Lokacin su ne malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin ya katse, sai dai in mun sake samun shi.
To suka ce saboda mai sihiri ne.
To insha Allah akramukallah. Mhm.
So ma damar za ka tsaya ka saurari maganar shi to zai sihirce ka.
Tunda ta yi daidai da hankali ba?
Wannan kaga abin da ba za su so su faɗa ba ne.
Sosan gaske.
So saboda haka sai ya zama cewa suka ce mai in ya je zai yi ɗawafi to ya yi ƙoƙari su sanya auduga a kunnuwansu ta yadda ba za su ji abin da wannan da ya bayyana mai cewa shi annabi ba ne.
Mhm. Mhm.
Wannan yasa a daidai wannan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokacin da suka je yin ɗawafi yana tare da wani gungu na Banu Hashim a kan dutse gurin da ake yin ɗawafi ɗin.
Allahumma salli ala Muhammad. Na'am.
Saboda daidai wannan lokacin suka yi sa'a kuma sun fito ne daga wannan tula mushkila.
Muna da wani bisa layi, afwan malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin zai zamanto wajen haɗawan ne ko kuma abin nan yawa sai a duba mana insha Allah.
Allah karimi. Sosai sosai na bayan labule su duba matsala daga nan ne sai ya zama cewa an nema mata mafita.
Insha Allah.
Kuma ba daga gare mu ba ne wannan zai zama cewa ya fita ikonmu.
Tunda kamar ya kira ya sake dawowa kenan, wala Allah zai zamanto ko mushkilan sabis ko kuma insha Allah
So kaga Allahu alam. Indai na daga nan ne kaga na bayan labule sai ya zama cewa sun duba.
sai su duba mana insha Allah.
So kuma sai suka yi sa'a daidai wannan lokacin, tunda akwai wani munasaba, wani taro ne, a manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da wani ba'ali na a Banu Hashim din sun fito.
Na'am.
Da kamar yadda muka yi ishara a baya, sukan yi la'akari da manya-manyan munasabobi.
Mhm.
Wannan kaga zai ba su dama gurin isar da saƙo. In kuma za a yi kasuwanci ne zai ba su damar yin kasuwanci.
Na'am. Mhm.
In sayayya za su yi koda da kima ce ta sama, to lokacin za su yi sayayyar da za su iya yi.
Mhm. Na'am.
Daidai wannan lokacin suka ce shi As'ad ɗin ya zo ya yi ɗawafi, sai ya tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a zaune.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
So a zuciyar shi ya riga ya sa auduga ɗin ya rufe kunne ɗin.
Mhm.
Sai yake cewa ba na tsammani a duniyan nan akwai wani jahili daƙiƙi mara lissafi irina.
Wallahi mala, irin na buga ga jarida fa.
Ya ce wannan yana nuna cewa ni na fi kowa zama daƙiƙai da jahili. Ya ce yanzu al'amari yana aukuwa a cikin Makka kuma ni in rufe kunnuwa na wai banda labarin me yake faruwa.
Me yasa ba zai je gare shi kai na kuma gashi a garin Makka.
Kuma ga ni gashi.
Sai
Sannan in ya ce saboda haka ya kamata in san me yake aukuwa. Wannan muhimmin abin da ya shagaltar da mutanen Makka ya hana al'amuran su tafiya, ya kamata in ji me yake faɗa. La aƙalla na samu abin ba mutane na labari.
sosan gaske.
Saboda haka kawai sai ya cire auduga a kunnuwan shi ya wurgi da ita.
Ya huta wallahi.
Ya ce wannan ya za a yi, la mushkila, bari in ji me yake faɗa. Sai ya zama cewa na kai ma mutane na labari, Allah sarki, wani ya bayyana fa ya ce manzon Allah ne, Allah ya aiko shi, ana magana da shi daga sama daga sauransu.
Na'am.
So lokacin da ya cire wannan auduga din a kunnuwan shi wurgi da ita, sai ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi mishi gaisuwa kuma ya yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad. Na'am.
So wannan kaga yana da cikakken yanci malam.
Sosai.
Shi bai ma tsaya ya kawai ya ji bala zuwa ya same shi ya mai magana. Yana zuwa ko sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bai mai bayanin musulunci.
Mhm.
A yana ji sai yake ganin cewa wallahi wannan fa shine mafitan mu fa.
Da gangan ake so a hana mu da shi.
Matsalar a hada mijin shi.
Na'am.
Saboda matsalar da muke fama da ita a Madina ta yaƙi da ta ƙici ta ƙi cinyewa, wannan abin da wannan yake faɗa shine mafitan mu.
Na'am. Mhm.
Kawai sai ya karɓi la mushkila lokacin su ne.
Eh to afwan malam, muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam barka da warhakan.
Malam Mustapha, barka da yi.
Barka ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, ya naku ƙoƙarin.
To ana kamantawa, ya sunan malamin?
Malam alhamdulillah. Malam Sadiq.
Suna na Sadiq Umar Sakkwato.
Yawwa Malam Sadiq, barka da shigowa.
Sadiq ba Sadiq ba kamar yadda ka karanta ɗazu.
Malam Sadiq ba.
Ai da ya zama
Yawa.
Sadiq Umar Sakkwato.
Hausan boko ce da Sadiq da Sadiq.
Duka guda ne insha Allah.
Da Allah a gaisan min da malam, ina miƙa gaisuwa ta ga malam.
To brother, ina godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, na gode ƙwarai.
Malam yana tare da alkhairi ya gaishe da ku.
To masha Allah.
To na gode ƙwarai, Allah ya bar zumunci, na gode, na gode, na gode.
Insha Allah Malam Sadiq, muna godiya sosan gaske. Allah ya ba da ladan zumunci.
To Allah ya ƙara hasken makaranta, muna bara addu'a gare ku.
Bijahi Zahar al-Batul salamullahi alaiha.
To mu ma muna bara malam, mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi, mun gode ƙwarai.
To Malam Sadiq Sokoto, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya ba da lada.
So lokacin da shi As'ad ɗin ya karɓi addinin musulunci, a Zakwan shi ma sai ya karɓa a bayan shi.
To insha Allah karmakalla. Na'am. Mhm. Na'am.
A wata ruwaya ɗin ta yi ishara da nuni lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya haɗu da shi As'ad ɗin da Zakwan ɗin,
Mhm.
bayan ya gama gabatar musu da abin da yake kira, shi As'ad ɗin ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa bi abi anta wa ummi,
Na'am. Na'am.
mu daga mutanen Madina ne, kuma daga ƙabila ɗin Khazraj, kuma tsakaninmu da Ausu muna da saɓani da dangigimu wanda muke fatan cewa Allah ta hanyar wannan addinin da ka kawo ka bayyana muna muka karɓa ya zama cewa ya warware muna matsalolinmu.
Na'am. Mhm. Na'am. Kagan suna fama da matsala sosai sosan gaske.
Suna fama da matsala, kuma ɗabi'ar musuluncin da suka ji sun san ɗabi'ar shi ɗabi'a ce ta warware matsaloli.
Na'am.
Saboda haka ba mu samu wani mutum da yake a azumin ka ba, tunda me ya kawo su nan? Saboda a kama makabilarsu, ya zama cewa sun yaƙi Ausu ɗin a yaƙoƙin da suke ta.
Mhm.
To sai suka ga yanzu la ga wani shi ma yaƙin gabaki ɗaya zai naɗa tabarmar shi gabaki ɗaya.
Na'am.
Ya ce kuma tare da shi akwai wani mutum. A wannan lokacin sai ya zama cewa shi Zakwan ɗin ya shigo. To lokacin da daga cikin abubuwan da suke gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa dama tunda su a daidai wannan lokacin suna zaune tare da Yahudawa, so sun faɗa cewa Yahudawan da suke zaune tare da su sun gaya musu cewa za a yi wani annabi da zai bayyana, kuma suka faɗi sifofin shi.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Mhm. Na'am. Mhm. Mhm.
To shine su As'ad ɗin suke gaya ma manzon Allah da suka ji kiran da yake, da suka ganci, suke cewa lalle Yahudawan da muke zaune tare da su sun ba mu labarin bayyanarka, kuma sun gaya muna sifofinka.
Allahumma salli. Mhm. Na'am. Mhm.
Saboda haka muna fatan cewa a gidanmu ya zama shine gidan da za ka yi hijira. Wanda zahiri suka ce haƙiƙa su Yahudawan sun gaya musu cewa gurin da suke rayuwa a nan Madina, daidai da ilmomin da suke da shi, yana nuna annabin da zai bayyana zai zauna a wannan guri ɗin.
Mhm. Mhm. Mm.
Saboda haka lokacin da suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka ji abin da yake faɗa, sai ya zama cewa suka auna shi da abin da Yahudawan suka ba su labari, sai suka ga cewa eh lalle wannan shine annabi ɗin.
Allahumma salli ala Muhammad. Mhm. Aka gaya musu sosai. Na'am. Mhm, mhm.
Kuma wannan tun da yanzu annabin ya bayyana, wannan kaga zai zama ƙarina mai nuna cewa to tun da an ce kuma zai yi hijira a gurinmu, wannan wani abu ne da yana nuna cewa lalle fa da gaske zai iya zama gurinmu zai yi wannan hijira. Sai suke ce masa muna fatar ya zama cewa wa gidajenmu su ne muhallin da za ka yi wannan hijira din.
Sosai.
Kuma sun gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wani ba'ali daga cikin malaman Yahudawa haka ya koya musu.
Mhm. Allahumma salli ala. Mhm.
Suke cewa saboda haka suna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo su ya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Kuma suka gaya mai ba su zo nan Madina ba kai don kawai suna neman ƙawance da za a yi akan yaƙin da suke da dangi da abin gansu.
Mhm.
Sai suka ce Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ba mu abin da ya fi wannan ƙawance din, tunda wannan abin da ya ba mu shi zai ba kawai zai kama muna ba ne mu yi galaba, la asalin mas'ala din daga tushe zai girgije ta ga baki ɗaya wurgi da ita.
Na'am. Zai tumɓuke ta sosan gaske.
Wanda mu kuma mun zo muna neman menene? Muna neman wane ne zai zama cewa ya kama muna mun yi galaba.
Mhm.
So bayan ya gama wannan magana din suke cewa sannan tunda ya faɗa yana tare da wani mutum daga cikin dangin shi wanda shine Zakwan, sai ya zama cewa Zakwan din ya shigo.
Mhm.
Shi kuma As'ad din shi yake gaya ma Zakwan cewa wannan manzon Allah ne da wannan da Yahudawa dai malaman Yahudawa na ba'alin malaman Yahudawa suka bayi mana bishara da shi, suka ba mu labari da sifofin shi.
Suka ba da labari sosan gaske.
Yake ce mai saboda haka ya zo ya karɓi musulunci, sai ya zama cewa Zakwan shi ma ya karɓi musulunci. So wannan wani abin da wani ba'alin malamai suka tafi akan cewa farkon shiga musulunci ɗin da zuwan musulunci zuwa Madina, to daga nan kissar shiga musulunci zuwa Madina ta fara.
Na'am. To insha Allah akramakallah, muna godiya sosai.
To malam, malam, insha Allah.
Insha Allah zama na gaba kenan sai zamanto mun dora daga inda kuka tsaya.
To insha Allah.
Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, ni Mustapha Garba nake taimako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.